الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine yini na wato 4 ga wannan wata na 11 a musulunci, Zulqa'ada kenan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa na Madina tana da shekara 1446, wanda ya dace da 2 ga watan 5 miladiya shekara 2025, wanda da ƙarfin Allah muke a nan cikin Masjidun Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala da ke nan garin Arlit, kuma a wannan unguwa mai tarin albarka, unguwan ma'aikata da ake kira da suna Kan Metrize, wanda muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu zuwa ga faɗin gaskiya da yin aiki da ita, kuma ya arzuta mu ikhlasi cikin ayyukanmu da maganganunmu. Muna karatu ne a cikin littafin wato Minhajul Muslimu, tafarkin mutum musulmi, wanda a cikin tafiyar karatu yau za mu tashi ne alfaslul hadi ashara, fasali na 11 a cikin wannan littafi, fisiyami, shi kuma zai karantar da mu ne a cikin azumi. Fasali na 11 abin da zai kumsa shi ne bayani akan azumi. In an ce azumi, ya shafi azumi na farilla, ya shafi na alwashi, ya shafi na kafara, ya shafi azumi na nafila, wato na taɗawu'i kenan. To wannan su ake kira da suna azumi. Duk wannan ɓangarorin kuma malam zai mana bayani akan su dalla-dalla, wanda insha Allahu ta'ala malam bayan ya ce alfaslul hadi ashara, sai ya ce fi siyami, sai ya ce wa fihi, a cikin wannan fasali da za mu shiga wanda za mu karanta, ya ce ashru mawadun, akwai maddodi guda 10 a ciki. Yana da maddodi guda 10, mataki ɗaya bayan ɗaya da za mu ji su daga kaza sai kaza har mataki guda 10. An gane? Kuma kowane magana mai zaman kanta ce, tana da bayanin da ta ƙumsa. Shi ne sai ce almaddatul ula, madda ta farko, fi ta'arifi sauni wa tarihi faradihi. Ita za ta yi magana ne a cikin ta'arifin azumi, sanar da kai me ake nufi da azumi, menene azumi, me ake nufi da shi, sa'an nan kuma yaushe ne aka farlanta shi ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a wani lokaci ne, a wace rana ce aka farlanta yin azumi a kanta. A cikin wannan fasali, waina ce a cikin wannan madda za mu samu wannan bayanin. Shi ne ce almaddatul ula fi ta'arifi saumi wa tarihi faradihi. Yace ta'arifu saumi, ta'arifi akan azumi, sanar da kai me ake nufi da azumi. Yace as-sawmu lughatan, in an ce azumi da lugar Larabci, a yaren Larabci, abin da ake nufi da shi al-imsaku, kamewa daga cin abinci da shan abin sha da zakke ma buƙata ta ɗan adam da barin dukkan wasu ababe waɗanda suke shari'a ta hana. Kenan da Larabci da an ce kawai me yake da suna azumi, abin da ake nufi da shi kamewa, ka kame kanka, shi kenan, shi ne ake nufi da azumi da yaren Larabci. Wa shar'an, idan ko an tafi cikin yare na shari'a ne, wato a shari'a saɓanin Larabci, abin da ake nufi da shi al-imsaku bi niyyati ta'abbudi, kamewa daga cin abinci da shan abin sha, amma da niyyar bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Kamewa anil akli wa shurbi wa gishiyanin nisa'i, ka kame kanka daga cin abinci da shan abin sha kuma da ainihin zakke ma mata. Biyan buƙata na sha'awa babu shi idan aka ce sunanka bi azumi, shine wato da zai ma mata babu wannan tare da kai. Wasa'iril mufattarati, da sauran ababen da suke wato karya azumi, duk zaka nisance su. Zaka yi wannan ne min tulu'il fajri, daga hudowa alfijir, ila ghurubi shamsi, har zuwa faduwar rana. Daga alfijir ya bullo, ba kai babu ci ba sha, babu zuwa wajen mata da nufin biyan buƙata da su. Sannan sauran ababe da suke karya azumi duk su ma baka da alaka da su sai rana ta faɗi. Yanzu kuma an baka izini ka ci gaba da gudanar da waɗancan abubuwan. An gane ku? Kenan wannan shine nafsin abin da aya ta faɗi ta Alƙur'ani. Ubangiji ya ce wato uhilla lakum lailata siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce an halitta muku kwanukan wato azumi da daddaren nan, an ba ku izini ku je ku biya buƙatar ku da iyalinku, domin iyalinku suna zaman tufafi gare ku kamar yadda kuke zaman tufafi ga iyalinku. Allah ya ce ya sani a cikinku akwai waɗanda suke ha'inta kansu da azumin kuma su je su gudanar da wancan abu. Ai haka ne ko? Mata suna haɗi, ana samun maza waɗanda ba su da haƙuri, waɗanda ba su san abin da suke ba. Namiji da rana ya je ya ɓata ma matar shi azumi, shi ba ruwan shi, shi Allah ya sawaka. Allah ta'ala ce ya san a cikin ku akwai masu yin haka, amma Allah ya yafe wanda ya gabata kuma ya yi afuwa. Amma yanzu an ba ku dama. Can karin farko fa da daddaren ma ne aka hana, da rana ba ka da ikon ka je ma matarka haka da daddare. A karin farko haka ne. Daga baya sai aka ce to fala'ana, yanzu an saki hanya, ba shi ruhunna, ku je ku yi biyan buƙatar da su, amma yaushe? Da daddare. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya wato rubuta gare ku na neman biyan buƙata da samun 'ya'ya masu albarka da sauransu. Sai aka ce fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha daga wannan lokacin har lokacin da farin zare zai bayyana gare ku daga bakin zare na ketowa alfijir. Da rana ta faɗi an baka izinin ka ci ka sha. Daga wannan lokacin ka yi ta ci in kana so, sai lokacin da farin zare na ketowa alfijir ya bayyana gare ka daga bakin wato zare, shine wato hasken alfijir da kuma duhu da yake yayewa a wannan lokacin. Wannan kenan. Sannan ya ce na biyu, abu na farko shine wannan ta'arifi akan azumi. Yace na biyu, tarihu fardiyatu sawmi, tarihin wato cewa yaushe ne aka farlanta azumi ga wannan al'umma. Malam ya ce faradallahu azza wa jalla ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama siyama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya farlanta yin azumi ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama faradahu ala al'umam allati sabaqatha, kamar yadda Allah ya farlanta azumi ga al'ummar da ta gabaci ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Bi qaulihi ta'ala, da faɗin Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani kuka ba da gaskiya da Allah. Ubangiji ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Allah ya wajabta azumi akan ku kamar yadda ya wajabta shi akan al'ummomin da suka wuce gabaninku, la'allakum tattakuna, ba dan komi ba dan ku kare kanku daga shiga wuta. Saboda azumi yana magani, yana zama garkuwa ga mutum daga shiga wutar jahannama. Wannan yana cikin Suratul Baqara aya ta 183. Wa kana dhalika fi yawmil ithnain, Ya ce wannan ya kasance a ranar Landi, ranar Litinin, a ran nan aka farlanta azumi kamar yadda malam nan ya ce. Duk da wasu malamai sun ce a ranar Laraba ne aka farlanta shi azumin Ramadan, amma dai nan malam ya kawo cewa an farlanta shi ne ga al'umma fi yawmil ithnaini, a ranar Litinin, min shahari Sha'abana, a cikin watan Sha'aban, sanata ithnaini min alhijratil mubaraka, a shekara ta biyu daga hijirar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Annabi ya yi hijira daga Makka, sai da ya zo Madina ya yi shekara guda. A cikin shekara ta biyun, wato bayan hijira, sai aka farlanta yin azumi, kamar yadda wannan lokacin ne aka farlanta sauran wasu ababe, zakka, jihadi da sauransu, da duk ba wajibi ba ne wa'annan. A wannan shekarun ne duk aka wajabta wa'annan. Mun gane wannan da kyau? Kenan a cikin wannan madda ababe guda nawa muka tsinta? Guda biyu. Tarifi akan me ake kira da suna azumi, ya bayyana mana ma'anarsa da Larabci shine kamewa, amma a shari'a shine kamewa da niyyar bauta ga Allah daga daina cin abinci da shan abin sha da kuma zakke ma iyali. Mutum zai yi wannan ne wato tun daga bulluwa alfijir har zuwa faɗuwar rana, da kuma nisanta sauran ababen da ke karya azumi. Mun san sauran ababen da ke karya azumi: jawo amai da kanka, in ka jawo azuminka ya kare. Jinin al'ada in ya zo ma mace azuminta ya kare, kamar yadda jinin biki in ya zo mata azuminta ya kare, kamar yadda wasu malamai sun tafi akan cewa in an ja jinin ka shi ma jinin azuminka ya kare. Wasu kuma suka ce a sai in ka tagayyara ko abin da ya kama da haka. Da kuma serum wanda ke ba da ma'anar abinci, ita ma an ma mutum ita azumin shi ya kare. An gane ku? To wa'annan dukkan nisance su tun daga huduwar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Yin haka shi ake kira da suna azumi. Tare da akwai ababen da suke wato tafiyar da lada azumi, su kuma ba a ce da su sun karya azumi, amma za ka zama kayi ne da yunwa ne ba lada azumi. Zage-zage da maganganun banza da kalmomi na batsa da rana, ka yi zagi, ka yi kaza, ka yi kaza, ga ka da azumi, ga ƙarya, ga wauta, sai ka yi ne ka sha wahalar banza. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'imun, so da yawa za ka samu mai azumi laysa lahu min sawmihi illa al-ju', so da yawa za ka samu mai azumi yayi ne da azumin ne bai da komai, yunwa kaɗai yayi ne da ita, saboda ya lalata azumin da kalmomi marasa kyau waɗanda ya yi amfani da su da rana a lokacin da yake ɗauke da azumi. Sai ya ce almadatu thaniya, madda ta biyu, fi fadli saumi wa fawaidihi. Ita za ta yi magana ne cikin falalar azumi da fa'idodin da ke cikin azumi. Azumi yana da falalar gaske kuma yana da fawa'id wayanda ɗan adam yakan more su daga duniya, banda waɗanda zai je tarar da su a gobe kiyama. Allah ka ba mu dacewa. Malam ya ce yashhadu li fadli saumi, yana zama shaida ga falalar azumi, wa yuqarriruhu al-ahadithu taliya, kuma hadisai waɗanda za mu karanta waɗanda za su biyo baya su suke tabbatar da waɗannan falalar ga azumi. Yace na ɗaya kenan, qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce as-siyamu junnatun minan nari, azumi garkuwa ce daga shiga wuta. In ka kalli wannan kalmar me ake nuna ma? Ka yi azumi Allah zai tsare ka daga shiga ina? Wutar jahannama. Kenan azumi sabab ne daga cikin asbabun najati minan nar, dalili ne daga cikin dalilan da ke sa ɗan adam ya tsira daga shiga wuta. Yace ka junnati ahadikum min alqital, azumi garkuwa ne daga shiga wuta kamar garkuwa ɗaya daga cikin ku da zai riƙe lokacin da zai fita wajen yaƙi, in an saro ya kare kar a samu jikinsa. Yinda ka san garkuwa haka ake ce da ita ko, wanda za ka riƙe a matsayinka na sojan yaƙi, in an saro takobi ka buge ta ba za ta samu jikinka ba. To shi ma azumi haka ne, in an watso wuta a ƙaddara an zubo ta, sai azumi ya watsar da ita, ya zama antivirus kenan na wutar jahannama. Ba haka ba ne? To shine abin da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi a wannan hadisi wanda yake ingantacce ne, Imamu Ahmad ya rawaice shi da kuma Imamun Nasa'i. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce, man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya yi azumin wata rana guda ɗaya fi sabilillahi azza wa jalla, dan neman yarda Allah mai buwa da ɗaukaka, ya yi azumin ne kaɗai dan neman yardarwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala na rana guda, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce, zahzaha Allahu wajhahu anin nari bidhalika al-yawmi 70 kharifa. Allah ta'ala zai nisanta fuskarsa da azumin wannan ranar da ya yi tsakanin shi da wutar jahannama, za a sa tazarar tafiya shekara 70. In kai azumi na yini guda don neman yarda Allah, to gatancin da ake ma za a sa tazara fili mai nisan tafiyar shekara 70 tsakanin fuskarka da ganin wutar jahannama. Kaga azumi ai wannan ya ishe ka falala, ko haka aka tsaya cewa duk in ka yi a yini guda kana da garantin wannan. To yanzu ka yi azumin watan Ramadan kwana 30, to a kaddara an yi nisa da fuskar shekara 70 gida 30, to sai kai na shekara 25 azumin, ko kai na shekara 50, Allah ya sa rayuwarka albarka. Ai ka san wasu suna samun tsawon rayuwa, to wanda ya kaga yana da alheri da yawa. Allah ka ba mu alheranka. An gane ku? Shi ma wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Turmidi ya rawace shi da Imamu Nasa'i da Ibn Majah, haka ma Imamu Ahmad ya rawace shi, hadisi lafiyayye. Yace wa qawluhu, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. A cikin gidan aljanna lalle akwai wata ƙofa da ake kiranta da suna Rayyan, yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyama, masu azumi ne ke shiga wannan ƙofar gidan aljanna a ranar kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhu, banda masu azumi babu wanda zai shiga wannan ƙofar. In kaga ka shiga ciki, to kana cikin masu azumi. Yuqalu, za a ce ranar kiyama, aina sa'imuna, ina mutanen da suka yi azumi suke? Fa yaqumuna, sai su taso. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, banda masu azumi ba mai shiga ta wannan ƙofa ya shige gidan aljanna. Fa idza dakhalu, idan sun shiga suka wuce, ughliqa, sai a kulle wannan ƙofar, banda masu azumi ba wanda zai shiga cikin ta. Falam yadkhul minhu ahadun, banda su babu wanda zai shiga wannan ƙofar. Kaga wannan ita ma falala ce. A cikin wannan labarin za a ce ma masu azumi ranar kiyama, ina kuke? Su taso. Kai tsaye labari ake ba mutum mai azumi cewa shi ɗan ina ne, ɗan gidan aljanna ne. In dai kana azumi, in ka ga baka samu haka ba, to ba dan Allah kake yi. Amma in kana yi dan Allah kuma kana yi bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, to shine sai ka samu wannan. Tunda akwai matsala, ta iya yiwuwa ka yi dan Allah amma ba ka yi yadda Annabi ya ce a yi ba, ka yi ni da yunwa, ba zai amfani ka ba wannan azumi. Duk da wadan wa kai dan Allah kai, amma baka bi manzon Allah ciki ba, banza, wahala kawai ka sha. Dole sai ka biya ya Annabi ya ce a yi. Allah ka ba mu dace. Kaga wannan wato shine albarka ta rayuwa cikin sunna. Komai za ka yi kana buƙatar ka ji cewa Annabi ne ya sa ka ka yi shi. Wannan dace ne, falala ce, ni'ima ce, ba kowa ke samun ta ba a cikin al'umma, sai ɗaiɗaiku waɗanda Allah ta'ala ya marahama. Allah ka sa muna ciki. Mun gane wannan. Sannan ya ce ba, ya kawo harafin ba'u. Wa alaikum salam. Akwai an ƙetare shi. Shi ne ya ce inna lissa'imi, wato inda fitrihi da'awatun la turaddu. Lalle ya tabbata ga mai azumi a lokacin da zai yi buɗe baki yana da addu'a wadda in yi ta ba ta dawowa ƙasa banza.
Tare da cewa mai azumi ba wai sai wajen buɗe bakin ba, shi dama da sunan shi mai azumi, in dai yana da azumi a bakinsa, ko da wani lokaci addu'ar shi karɓaɓɓiya ce. Akwai hadisai da suka nuna haka ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun la turaddu da'watuhum, mutane guda uku addu'a su ba a dawo da ita. Ɗaya daga cikin shine as-sa'ib, mai azumi hatta ya fitur, har sai ya sha ruwa. Ba haka ba ne? Da uwa ko uba, ko addu'a su ma wata iri ce, karɓaɓɓiya ce. Da mai balaguro, matafi, mutane guda uku, kaga mai azumi yana ciki. Don haka wannan shi ma falala ce da take nuna ma in kana da wata buƙata, ka daɗe kana ta roƙon Allah har yanzu ba a biya ma buƙata ba, riƙe azumi ka dinga yin wato wannan addu'o'i na biyan buƙata ka a yayin buɗe baki. Lokacin da za ka buɗe baki sai ka yi wannan addu'o'i: Allah, na yi wannan azumi, ina tawassali da shi saboda aiki ne na ɗa'a da na yi gare ka Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka biya min wannan buƙatar nan dai da na daɗe ina neman ta a wajenka, kuma kai ne mai biyan buƙata, biya min buƙata, kuma bai taka kara ya karya ba, dan ba komai ba ne a wajenka. Ka ga ikon Allah. An gane ku? Musamman in kama Allah kirari, ka ziga Allah da abin da yake so a ziga shi da shi. Ai mun san yadda ake ziga Allah ko? Ka kira shi da sunayen shi wayanda in an kira shi da su yana karɓa addu'a ya biya buƙata. Yawwa, wannan shi ake nufi, shi ne aiko. To sai ya ce ba fawaiduhu, fa'idodin azumi. Ya ce lissiyami fawa'idun ruhiyya wa ijtima'iyya wa sihiyya. Azumi wato yana da fa'idodi da suka shafi rayuwar ɗan adam, ranka. Azumi yana ba shi wasu fa'idodi, kamar yadda ijtima' ɗinka, zamantakewa ka tare da al'umma, nan ma akwai wasu fa'idodi da ake samu a ƙarƙashin azumi, da kuma fa'idodi da suka shafi lafiyarka. Idan kana da wasu cututtuka da suka dame ka, ana ta binciken likitanci an kasa gano maganinsu, kama azumi ka dinga yi, ka ga ikon Allah, sai Allah ya warkar da kai. Azumi yana daga cikin abin da yake ba ɗan adam lafiya a jiki. An gane ku? Shi ne sai malam ya ce wahiya, su ne waɗannan fa'idodin. Ya ce minal fawa'idin ruhiyya lissaubi, na daga cikin fa'idodi da suka shafi ran ɗan adam da suke da alaƙa da azumi, annahu, lalle shi azumi, wato yu'awwidu sabara, yana wato saba ma mutum yin haƙuri. Azumi yana saba ma yin haƙuri, dan ba a yi azumi sai in akwai haƙuri. Yini za ka yi da yunwa, in kana da buƙata, sha'awa ta taso, baka da ikon ka biya ta, dole ka yi haƙuri. Kaga azumi yana koya maka haƙuri. In wani abu ya taso wanda jijiyar wuyanka ta tashi, kana so ka yi faɗa a kai, sai ka tuna kai mai azumi ne, dole ka yi haƙuri. Shi ne azumi yana saba ma mutum haƙuri, ka zama mai juriya. Wa yuqawwi alaihi, kuma yana ƙarfafa mutum akan haƙuri. Shi azumi yana ƙarfafa ka akan yin haƙuri. Wa yu'allimu dabatan nafsi wa yusa'idu alaihi, kuma azumi yana koya ma yadda za ka iya wato iya gidin rayuwarka kai da kanka, ka zama kana da iko akan rayuwarka, kana da ikon hukunta zuciyarka kai da kanka. Sannan kuma azumi yana taimakonka akan wannan, ka iya wato juya rayuwarka yadda kake so. Da azumi za a samu wannan. Yana kuma taimaka ma ɗan adam akan wannan. Shi azumi, ranka wannan tana da matsaloli da yawa, amma azumi yana koya ma cewa ka tuƙa ta yadda kake so. Saboda da azumi dole rayuwarka tana so a yi kaza, ba ta da ikon a yi abin, saboda kai da'a kake ma Allah, dole ka tirsasa ta ta yi wannan abin nan na da'a ga Allah. To.
To idan ya zamanto kana iya tilasta rayuwarka ta yi kaza wanda ba ta so a lokacin azumi, in ya wuce ma wata ran lokacin da ka yi niyya kuma kana da ikon ka tirsasa ta, ka sa ta tilas dole ta yi wannan. Tare da mun san zuciya fitinan ce, tana umarni ne da aikin banza. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Zuciya umarni take da aikata saɓan Allah, ayyukan banza, lalan aiki, shi take umarni da shi. To azumi yu'allimu dabaqan nafsi, yana karantar da mutum yadda zai iya mallakar zuciyarsa, wa yusa'idu alaihi, kuma ya taimake shi akan haka. Wa yujadu fi nafsi malakatat taqwa. Azumi yana samarwa a cikin zuciyarka iko na tsoron Allah, ya mallaka ma zuciyarka ta zama zuciya ce wadda take ta mallaki tsoron Allah. Wa yurabbiha, kuma yana renanta akan tsoron Allah. Azumi yana yin renan zuciyarka akan ta zamanto tana da tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa bi khasati taqwa, musamman ma dai tsoron Allah. Ababen da azumi yake bayarwa na fa'ida da suka shafi zuciya, babu kamar wato saba mata da koyan tsoron Allah, allati hiya wato illatul bariza min as-sawmi, wadda tsoron Allah ita ce illa, ita ce babban abu wanda yake na fili, wanda shi ya sama aka ce ka dinga yin azumin dan ka samu tsoron Allah, wato ka kare kanka daga shiga wuta. Fi qaulihi ta'ala, wanda ya zo cikin faɗin Allah da ya ce: kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Dan ku zama masu tsoron Allah, dan ku samu kariya, ku zama mutane wato masu kiyaye abin da Allah ta'ala bai san a aikata, kuma ku kiyaye wanda yake so a aikata ku aikata. Wannan shine abin da azumi wato yake koya ma zuciyar ɗan adam da ran ɗan adam. Kaga ɓangare biyu: ranka ana koya mishi haƙuri, zuciyarka ana koya mata tsoron Allah da kuma wato renanta akan haka, ta zama tana da tsoron Allah. Wato wannan duk daga cikin fa'idodin azumi kenan. Wa min fawaid al-ijtima'iyya, yana daga cikin fa'idodi na zamantakewa lissaubi wanda azumi yake haifar ma ɗan adam, annahu yu'awwidu al-ummata an-nizama wal ittihada. Shi azumi yana koya ma al'umma tsari. Azumi yana koya ma al'umma tsari. Kar ka zamanto baka da tsari. Muna da mutanen da ba su da tsari a gidansu, ko da yaushe cin tuwo ake, akwai wani cikin ciki a ƙara cin wani, ba a ji ƙishirwa ba a sha wani lemu, wancan bai sanyin shi bai mutu ba a ƙara shan wani, sai a samu matsala, rashin lafiya ta zo ta mamaye, kuma ga ɓannin dukiya ana yi. Amma azumi sai ya koya ma mutane me ake kira da suna tattalin arziki. Menene ake ce ma tattalin arziki? Economic ko? Yawa, economy. Azumi yana koya wannan, sai ya saba ma ka zama kana da tsari. Maimakon a shekara za ka kashe miliyan 10, to azumi sai ya koya ma ka kashe 7, ka ci riban nawa? Uku. Mun gane wannan? Na ya ce cikin azumi ana kashe kuɗi da yawa. Haka ne, gaskiya ne, a azumi ana kashe kuɗi da yawa. Malam to ya ce ka ji rashin tsari, shi yasa a azumin ma ake kashe kuɗi da yawa. Dan akwai da yawa waɗanda suke zuwa su shirya abinci guda 10 kafin a sha ruwa, kuma sai an sha ruwa sai ya ji gaba ɗaya goman bai da buƙatar komai sai mangwaro. Yanzu sauran duka sun koma zero. Na'am, kaga an yi asara. Me ya haifar da wannan? Saboda mi? Rashin tsari. Da yana da tsari sai ya siyo kayan, sai a ƙi sarrafa su, sai an sha ruwa sai a ji zuciya wanda take so sai a yi shi yanzu. Dai da su madan za su ce haba, wannan wani irin abu ne. Eh, ka san su madan gani suke an takura musu. Amma in kika yi wannan fa, aljanna Allah zai baki. Aljanna kike da shi lokacin da ki zaki yi abun ba cikin son ki ba, wanda kina ganin lokacin da ya kamata ki huta ne, ba dai hidiman miji zaki yi ba.
Hidiman mijin nan tana da girman gaske a shari'a. Saboda haka Annabi ya ce la tu'addil mar'ata haqqu rabbaha hatta tu'addi haqqa zawjiha. Mace ba ta da ikon ta sauke nauyin Ubangiji da yake kanta sai ta sauke na mijinta. To amma yanzu ka ce matarka a tsara ababen abinci guda 10 da suke da alaka da in mun sha ruwa, kuma ka aiko ɗaya sai an sha ruwa, sa'annan sai mu tunani mu ji wani muke marmari sai a yi shi yanzu yanzu. Za ta ce tab, to ka nemo yan wahalar da za ta maka wannan, ba dai ni ba, haka za ta ce maka. Mata, Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Kenan azumi yana koya ma al'umma annizama, tsari, wal ittihada, da kuma haɗin kai. Azumi yana koya ma mutane haɗin kai, don idan ana azumi, yinda ka san 'yan kasuwa sun yi a garin nan a yau, ba sun haɗa kai ba, duk sun rufe shaguna, ko ba haka ba? To shi ma azumi ana haɗa kai gaba ɗaya, ba wanda ke abinci da rana sai in wanda ke da marasa lafiya akwai larura, kuma shi ma a ɓoye. Kaga azumi ya kawo mi haɗin kai, duka an tashi daidai wa daida kunnen doki, kowa azumi yake. In kaga wani baya yi, tsoho ne tuko-tuko, ko kuma yara, ko kuma mata waɗanda suke cikin larura, ko wanda bai da lafiya, su kaɗai ne zaka ga ba sa azumi. Amma duk mai hankali balagagge zaka ga yana azumi. Kaga an samu haɗin kai cikin wani tsari guda ɗaya wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo a cikin azumi, ana samun wannan. Wa hubbul adala, kuma azumi yana sa ma ɗan adam son yin adalci, wal musawa, da kuma daidaito. Azumi yana koya ma mutum son yin adalci, ka zama mutum mai adalci, kuma ka zama mutum wanda kake so ka ga kun yi daidai da kai da sauran mutane. Wannan ana samun shi a wasu ɓangarori, ka ga mutum shi ne mai arzikin da ya tara mutum ya fi 200 a ƙofar gidan shi, shi zai sa a yi abincin da za su sha ruwa, amma kuma da shi ake raba wannan abincin, hidimar ta ba mutane abincin, kuma shi ya shirya abincin. Kai da ka zo shan ruwa sai ka riga shi shan ruwa, saboda yana aiki da sunna. Wani abu sai sunna. Sunna ita ta ce mai shayar da mutane ana so ya zama shi ne ƙarshen sansu wajen sha. In ka tara mutane za ka ba su abinci, in so samu ne kowa sai ya ci, sai daga ƙarshe kai ka yi ka zo ka sha. To amma wannan ba ko ina ake samun wannan, sai inda aka yi karatu kuma aka gane me ake nufi da karatu. Amma ba haka ba, ina ruwan shi ma da kayan azumi, shi ya sa ka balle haka zo ka bashi wahala, wai ka tsaya jiran shi kana tunanin ya ma wani abu. Allah ka sa mu dace. Sannan sai ya ce wa yukawwinu fil mu'minina atifatar rahma wa khulqul ihsan, kuma azumi yana kasantarwa wato a cikin masu imani wato atifatar rahma, ɗabi'a ta tausayi na rahama. Azumi yana sa mu musulmi wato ɗabi'a ta tausayi, yana sa mu mutane tausayi, wal ihsana wa khulqul ihsan, da kuma ɗabi'a ta kyautata. Azumi yana koya mu mutane mutum ya ɗabi'antu da kyautatawa zuwa ga bayan Allah. Kama yasunul mujtama min ash-shururi wal mafasidi, kamar yadda azumi yana kare al'umma gaba ɗaya daga aikata ababe na sharri. Da watan azumi ya kama, duk zaka ji wani kiɗe-kiɗe da shashanci da rana kaf tsut zaka ji gari kowa ya yi shiru. Tsarin azumi ko ga komai na kiɗe-kiɗe da sauransu zaka ji ba a yi da rana da azumi, da daddaren ma kuma ba kowa ke yi. To azumi yake kawo wannan, kaga ya kare wato mujtama, wato inda al'umma take zaune, ya kare ta daga sharrurruka, dan kiɗe-kiɗen nan da raye-raye da shaye-shaye duk sharri. Amma da azumi da rana ba mai shaye-shaye, babu wanda zai yi wani kaza wanda ba daidai ba, sai ɓata gari. Su kuma ɓata gari ba su cikin lissafi. Muna da mutane ɓata gari 'yan duniya, mutane ɓata gari 'yan duniya waɗanda za su koma can da kote can wajen gari su samu wani kango su yi runwa, su kai AC da komi ciki, su zo su yi abinci, su kira abokanansu, ku kuna nan kuna azumi, Su kuma suna can suna inda kasan suna baye, su ba ruwansu, su 'yan sarrasfe ne, Allah suke masarrasfe ba kai ba. To kai kace ai azumi, ai ba kai kasa ai ba, ko ba haka ba? Wa suke nuna ba rasfe? To ai ba da mu suke ba, dokan mu ce suka taka. Mu sai dai mun gani mu ce Allah wadaran naka ya lalace, ba haka aka so ba. Tunda baka da iko, inda kana matsayin wani firefe ne sai ka ce kaf duk inda aka ga wani a kamo shi a mai kashi, a zane shi yadda ya kamata, a mai a sa shi ɗan kaso na wani lokaci saboda gobe kai ya ƙara. To babu wannan. In an kawo ma firefan sai ya ga kai ku bar su, ku bar su, ku bar su su walwala su, su shakata su, ina ruwanka da su? To me haɗa ka da su? Ina ruwanka da wa'annan? Da yanzu mun wuce wannan insha Allah ko? Amma akwai saura fa. Ka san an ce an bar laïcité Niger, amma akwai saura. Eh, laïcité din a ambaci an ce ambata, amma a aikace akwai mutane waɗanda suna nan har yanzu ita suke. Cikin hukuma akwai, cikin talakawa munan akwai, har da malamai. Baka yarda da haka ba? Wallahi a cikin hukuma akwai wanda har yanzu laïcité suke rayuwa a ƙarƙashinta. Haka cikin talakawa na gari, har malamai akwai waɗanda su ma 'yan laïcité ne yanzu haka da maganar da ake. Ba a yadda ta ba dama, ba a yadda ta ba. A Malam Yusuf ko ya je inda ƙasar take. Ita ce kuka na farko da 'yan Nijar suka fara kaiwa. Sai ya je ya binciko ko? To kaji. Sannan baya ga haka malam ya ce, wato azumi yana kare al'umma daga fadawa cikin sharruka da kuma nau'ika ayyuka na ɓanna. Wa min fawaid siha, na daga cikin fa'idodi da suka shafi lafiya lissiyami ga azumi, annahu yutahhiru al-ama'a, lalle shi azumi yakan tsarkake hanjinka, yakan tsarkake maka hanji. Wa yuslihu ma'ida, kuma yana gyara ma tumbinka, yana gyara maka tumbi, yana tsarkake ma hanjinka, kuma yana wato me yake da suna gyara ma tumbinka. In kana da ciwon tumbi, masu istoma ko? To amma sai su ce su laɓe kuma da istoma su ce ba su azumi. Shi kuma azumi gyaran wannan ciwon yake. To kaji, amma ina. Sannan baya ga haka ya ce wa yunazziful badana min al fadlati, kuma azumi yana tsaftace jikinka daga ainihin fadlat, duk wani abu wanda ya hau sama. In ka ci kayi tumbi haka kayi teɓa, azumi sai ya ɗan sauke wannan kitse da teɓa ɗin. Duk azumi yana maganin wannan. To in kai na wata guda sai ka ji duk da abin da ya sha ma kai na baka lahiya, yanzu sai ka ji ka garau. Ba shi yasa ban azumi ya wuce aka yi na wata guda ka ji ka lafiya kalau, amma satin nan na sallah sai ka ji kuma duka rikice, saboda ka koma awon da kake na da kafin azumi ya zo wanda ya hana ka yin wa'annan abubuwan. Warrawasib, kuma azumi yakan yaye ma mutum dukkanin wasu wato cututtuka. Wa yukhaffifu min wata simani, kuma azumi yana wato sauƙaƙa ma mutum daga hawan kitse a jikinsa. Kitse ba zai hauhawu ba cikin jikinka in kana azumi, yana ƙona wannan. Wa thaqal batni bishahani, kuma sannan da nauyin tumbi, ɓangaren a ce kitsen tumbinka ya hau sama, duk azumi yakan rage wannan. Yace wa fil hadithi anhu sallallahu alaihi wa sallama, ya zo a cikin hadithi daga gare shi shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce sumu tasihhu, ku yi azumi za ku samu lafiya. Ku yi azumi, amma in kun yi shi za ku samu lafiya a dalilin yin shi. An gane ko? Wannan hadisi ya ce auradahu wato al-Zabdi fi ittihaf sada al-muttaqin. Wannan hadisin akwai maganganu akan shi. An gane ko? Sannan ya ce wa zakarahu al-Munziri fi targhib wa tarhib.
Munziri, Imamu Munziri ya ambata cikin littafin sa Targhib wa Tarhib. Hadisin nan akwai maganganu akai, bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sihu ay sumu tasihhu, ku yi azumi za ku samu me yake da suna lafiya. An gane ku? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka sa ma rayuwar mu albarka.